Jamhuriyar Nijar ta soke ayyukan ɗaruruwan ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida da kuma na ƙasashen waje. Turƙashi, muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji dalilin da yasa gwamnatin ƙasar ta ɗauki wannan mataki. Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani ta soke ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu da dama a ƙasar. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Jamhuriyar Nijar ɗin ce ta soke ayyukan ƙungiyoyin sakamakon rashin bin ƙa'idojin aiki, musamman rashin gabatar da takardunsu na ayyuka a lokacin da gwamnatin ƙasar ke duba ayyukansu a tsakanin 14 zuwa 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2015, duk da sanar da su da aka yi game da hakan, kamar yadda ma'aikatar ta tabbatar. A cikin fiye da ƙungiyoyi masu zaman kansu fiye da 3,000, ƙungiyoyi 1,684 na ƙasar ne kaɗai suka cika sharuɗa, sai kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa wanda guda 125 ne suka cika sharuɗan. A halin yanzu ƙungiyoyi 1,809 ne kawai suka cika sharuɗan da suka dace domin ci gaba da gudanar da ayyukansu a ƙasar ta Nijar. Gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta ce ta wallafa cikakkun sunayen duka ƙungiyoyin da suka cancanta su ci gaba da gudanar da ayyukansu a ƙasar a cikin takardun dokar gwamnatin ƙasar ta yi. To muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ƙara taimakon hukumomi a Jamhuriyar Nijar da kuma ba su nasara a dukkanin ayyukan da suke yi domin ci gaban al'ummar ƙasar da kuma ci gaban ƙasar gaba ɗaya. To fa wata sabuwa, yayin da DSS ta kama jami'inta da ake zargi da sace wata yarinya a jihar Jigawa. Tarkashi, hukumar tsaro ta farin kaya Najeriya DSS ta sanar da kama wani jami'inta da ake zargi da sace wata yarinya 'yar jihar Jigawa tare da tilasta mata barin addinin Musulunci, sannan ya riƙa lalata da ita har ta haihu. A makon nan ne wata kotu a Hadeja da ke jihar Jigawa ta bayar da umarnin kamo jami'in tare da bincikarsa akan wannan zargi da ake yi masa akan yarinyar mai shekaru 16. Cikin wata sanarwa da mataimakiyar daraktan hulɗar jama'a ta hukumar ta DSS Favour Dozi ta fitar, aka kuma wallafa a shafin hukumar, DSS ta ce tana gudanar da bincike game da lamarin. Muna kuma tabbatar da cewa an kama jami'in mai suna Ifeanyi Onyewuyi, ba Ifeanyi Festus ba, kamar yadda umarnin kotun ya nuna, in ji sanarwar. Hukumar ta ce wannan ɗabi'a da ake zargin jami'in nata da aikatawa ya saɓa wa ƙa'idoji da dokokin aikin DSS, inda ta sha alwashin bayyana wa duniya sakamakon binciken da take yi akan jami'in. Rahotanni sun ce jami'in ya sace yarinyar tsawon shekara 2 da suka gabata, inda ya ci gaba da ɓoye ta a hannunsa bayan tilasta mata komawa addinin Kirista, ya kuma riƙa yin lalata da ita har ta haihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan duniya ina zaki da mu ne? Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya ƙara kare faru irin wannan lamari a gaba. Muna kuma fata hukumomi za su yi bincike domin tabbatar da gaske yadda wannan al'amari ya faru tun daga farko har ƙarshe.